Cikin al'amarin musulunci da kuma sababban karɓar addu'a ga wanda yake yin addu'a kuma yake fata a karɓa masa. Fatan mu a cikin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ingantattun addu'o'in da muke yi zuwa gare shi, kuma ya biya buƙatocinmu gaba ɗaya da muke roƙonsa ya biya muna. Daga cikin manyan buƙatoci shine kuranye muna waɗannan baƙan ciki da tsanance-tsanance da ke damuwa al'umma, musamman arewacin Najeriya, musamman wannan jihar tamu ta Sokoto. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki kuma ya kuranye mana dukkanin wata musiba da damuwa da tsanani. Kamar yadda muka sani, ya 'yan uwa, musibu da bala'uka na kashe-kashe da aka hito aka samu lokaci mai tsawo ana cikinsu a wannan ƙasar tamu, musamman wannan arewacin namu na Nigeria, ana ganin koyaushe abu sai ci gaba yake. Mutane suka yi ta kiraye-kiraye a kan shugaban ƙasa ya caccanza kwamandojin da ke yaƙi da wannan ta'addanci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari, kamar yadda labari ke zuwa kafafen labarai, cewa an caccanza kwamandojin. In magana ta inganta, ta zama gaskiya. To har in haka ne, babban aikinmu ga waɗannan kwamandojin ba su iyawa, la haula lahum wala quwwa illa billah. Mai ta roƙa musu Allah ya ba su nasara ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Kada mu bi su da miyagun addu'o'i ko kuma miyagun maganganu, mu bi su da addu'o'i na samun nasara da ƙarfafawa, kuma roƙi Allah ya ba su nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara akan wannan, kuma Allah ya cire dukkanin kwaɗai da wani tunani da ke shiga cikin zukatan mayaƙan, tun daga mayaƙan da ake turawa har ya zuwa ga kwamandojin da ke tura su. Allah ya cire kwaɗai da wani tunani na daban, su fuskanci wannan babban al'amari da ke gabansu wanda ya dami dukkanin wani mai numfashi a cikin Najeriya, musamman arewa. Allah ya ba su nasara, ya musu da taimako da jagora. Ya ku mutane, ku yi tsoron Allah, ku sani haƙiƙa addu'a abu ne mai girma, sha'aninsa mai girma ne, matsayinsa a cikin musulunci matsayi ne maɗaukaki, masaukinsa a cikin addinin musulunci masauki ne maɗaukaki, saboda shi ne mafi girman ibadodin da ake yi ma Allah bauta da shi, kuma shi ne mafi girman ɗa'a da ake wa Allah ɗa'a da shi. Kuma addu'a shi ne mafi amfanin ibadar da ake neman kusanta ga Allah da ita. A dalilin haka nasoshi da yawa suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi sallama algarra. Nasosin na Alƙur'ani da sunnonin na manzon Allah sun zo suna masu bayani akan falalar addu'a, suna masu nuni akan matsayin addu'a da girman sha'aninta, suna masu kwaɗaitarwa a cikinta, suna masu zaburarwa akan addu'a. A cikin sashin nassoshin za a samu umarni da addu'a daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga yin addu'a. Kamar yadda maɗaukakin sarki Allah ya ce, Ubangijinku yana cewa, ku roƙe ni in karɓa muku. A cikin abin da Allah ya ambata cikin Alƙur'ani game da tsawata game da barin yin addu'a, maɗaukakin sarki Allah ya ce, Haƙiƙan suke girman kai daga barin addu'a gare ni, barin roƙona, za su shiga cikin wutar jahannama to zarce ƙasƙance. Allah ya tsare mu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci addu'a a matsayin addini gaba ɗaya, kuma ya ambaci addu'a matsayin ibada gaba ɗaya da faɗarsa maɗaukaki da yake cewa shine rayayyen nan wanda baya mutuwa, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ku kira shi kuna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana ku roƙe shi kuna tsarkake wannan roƙon addu'at gare shi kaɗai. Ashe tun da Allah maɗaukakin sarki ya ce fada oho mukhlisina lahu dina, kenan nan malamai suka ce addinu anan shine addu'a. Don haka a cikin wannan aya Allah ya ambaci addu'a addini gaba ɗaya. Da za mu samu dama sai mu kamanta dukkanin ibadodin da ake yi, babu ibadar ta yi da addu'a daga cikinta. Da za mu ɗan takaita kaɗan sai mu ɗauki wannan ibadar da muke a ciki a halin yanzu, tun daga wannan huɗuba da ake karantarwa, farkonta addu'a ne, tsakiyar ta addu'a, ƙarshen ta addu'a. Sallar da muke yi, farkonta addu'a, tsakiyar ta addu'a, ƙarshen ta addu'a. Aikin haji, farkonsa addu'a, tsakiyarsa addu'a, ƙarshensa addu'a. Azumi, farkonsa addu'a shine lokacin sahur, tsakiyarsa addu'a shine sauran yini, ƙarshensa addu'a lokacin buɗe baki. Dukkanin ibadodin da kaddiba gaba ɗayansu ba su hinta daga wannan ibadar. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ambace ta addini. Sai Allah maɗaukakin sarki ce kuma godiya ta tabbatar ma Allah mahaliccin halittu. Maɗaukakin sarkin Allah ya ambata yana siffanta masu imani da kuma ambato abin da ya tanada musu a cikin aljanna. Yana mai cewa abin sani kawai mai yin imani da ayoyina su ne waɗanda idan an ka tunatar da su da ayoyin nan sai su surmuya suna sajada, suna tasbihi da godiya ga Ubangijinsu, su ba su girman kai. Ƙarshen amarinsu idan dare ya yi kowa shiga kwana, sai sasannin jikinsu su nisanta daga wurin kwanciya, su tashi su yi ta kiran Allah, suna roƙon Allah, suna cike da tsoron azabarsa, suna cike da kwaɗayin rahamarsa, kuma dangane da abin da muka azurta su suna ciyarwa, shine suna ba da zakka ta wajibi, suna ba da sadaka ta taɗawo'i. Madawakin sarki Allah ya ce rayuwa ba ta san abin da Allah ya ɓoye musu na sanyin ganin ido ba, jin daɗin ganin ido wanda suke so su gani, sakamako dangane da abin da sun kasance suna aikatawa. Da ma wani wannan daga cikin nau'ukan abubuwan da ke nuni akan daraja da matsayin addu'a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma girman sha'anin addu'a a cikin musulunci. Saboda kasancewa addu'a ibada wadda ake kusanta zuwa ga Allah, mai roƙon Allah yake kusanta zuwa ga Allah da ita, ba makawa daga irin wannan ibada mai girman daraja, babu makawa gare ta da ta kammala waɗansu sharuɗa da ladubba da kuma biya wasu sabubba a cikinta, domin mai wannan addu'ar ya kasance wanda ake karɓa addu'arsa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Yana akan mai addu'a gabanin ya shiga cikin addu'a ya kasance mai tsarki ga zuciyarsa, ya zama mai tsarki ga zuciyarsa, ya zama mai tsarki ga gabansa, ya kasance gabansa masu tsarki tun daga harshensa, idanunsa, kunnuwansa, cikinsa, farjinsa da sauran gabansa da yake damƙa da su ko yake tafiya da su. Lallai in yana so a karɓi addu'arsa ya zan waɗannan sun tsarkaka. Yana mai kuɓuta daga shirki da Allah, kada ya addu'a ta ainihin gargajiya ko kuma shirki, ya gama Allah da wani halitta cikin halittunsa, wannan shirki ne, bayan halatta. Bayan halatta malaman tauhidi suna faɗa mai girma, ka gama Allah da wani halitta cikin halittunsa ba daidai ba ne. Allah ya samu gama lafiya.
Ya ainihin kuɓuta daga fasikanci da kaba'irai. Ya ku bayan Allah, idan mun ka tsaya kan waɗannan sharuɗan kawai, shin mutum nawa ne ya kammala waɗanga sharuɗan da zai roƙi Allah, Allah ya karɓa? Bayan haka kuma ya nisanta daga cin haram. Ka ji wani babban al'amari, ya nisanta daga cin haram. Mayanin jayan manyan mu yanzu, yan ɗiba da yawa, a ce kashi 10% su suke cin halat a bisa ga a cikin ofisoshinsu. Yan ɗiba da yawa, kashi 90 duka yaki halal yaki haram ne. Saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce, lalle Allah mai tsarki ne, baya karɓa kowane aiki sai tsaftatacce. Manzon Allah ya ci gaba da bayani har ya kai ga inda ya ambaci wani mutum wanda mai tsawon tafiya ne, gashin sai ya dunkule ya mimmirɗe saboda tsawon tafiya, sannan ƙura ta lulluɓe jikinsa. Ya ɗaga hannayensa sama yana cewa, ya Allah, ya Allah, ya mahalicci, ya mahalicci. Ya yi amfani da kalma ta Rabbu, ya Rabbu, ya Rabb. Wannan kalmar da manzon Allah sallama ya ce, da zaran duk bawa ya ɗaga bakinsa ya ce ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, yana faɗa sau uku, sai Allah subhanahu wa ta'ala karɓa masa: na ji ka ya bawa na, roƙi abin haka sosai a baka. Amma yi wannan kalma ɗin, amma duk da haka nan kuma sai aka waye gari abincinsa haram ne, abincinsa haram ne, tuwayen da yake sanyawa haram ne, ya ci haram tun tasowarsa ya girma. Sai manzon Allah ya ce, ta yaya ake karɓa mu mai wannan matsaloli? Ba a karɓa masa. Manzon Allah ne ya faɗi wannan magana, as-sadiqul masduq allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai ka baje hanyoyin ka neman abinci gaba gare ka, ka gani hanya nawa ne an na halal, hanya nawa ne an na haram. Sai ka aza ga sikeli, wani hirin jaye, na halal ko na haram. Allah ya sa mu gama lafiya. Kamar yadda yana a kansa ya yi ƙoƙari shi mai addu'a a cikin kammala ladubba waɗanda suka yalwatu ga addu'a suna da yawa, amma dai daga cikinsu akwai ikhlasi domin Allah, yin addu'an nan domin Allah shi kadai. Saboda maɗaukin sarki Allah ya ce, ku roƙi Allah kuna ma tsarkake addinin ku gare shi, ma'ana kuna tsarkake wannan addu'a gare shi kadai. Daga cikinta halarta zuciya a lokacin da mai addu'a yake addu'a. Kar ya zan kana addu'a bakinka yana ce yana ya Allah kai min kaza, Allah ya min kai min kaza, amma zuciyarka bata san abin da bakinka yake faɗi ba. Baki yana ce yana Allah kai min kaza, zuciya tana can tana kyace wani cewa da zarar ga buƙata na roƙon Allah ta biya sai wani ya gane kwarinsa. Zuciya tana mugun nuhi, baki yana roƙon Allah. Anya dole sai lafazin bakinka ya yi daidai da abin da zuciyarka take ƙudurtawa, sannan Allah zai karɓa maka wannan addu'a ɗin. Da kuma rashin yanke tsammani daga karɓawa, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce, ku roƙi Allah kuna masu kankancewa da cewa an karɓa muku. Ku sani haƙiƙa Allah baya karɓa addu'a daga zuciyar marafkani mai wasa, wanda yake ganin zuciya ta ta rafkana daga abin da yake faɗa, sannan kuma yana wasa, yana ganin ai ga addu'a yi ɗaya na muke yi, ina ai ɗaya na muke yi dai, tun yaushe muke wa ga addu'a, shekara nawa yau ana kashin mutane ana addu'a, amma kuma Allah bai amsa ba. Yana a ku dai ta yi, ku yan wahala ku ta yi. Ba su haka na a cikin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokaci ba za a ba mu dama mu kai ga wannan, amma an ji a cikin Larabci yayin da ya ta ya karafkiya tsakaninsa da abokan gaba, ya hita da mutum 300 da wasu 'yan ɗoriya sama, ga arna mutum 1000, makamansu sun yi na makaman sahabbai, kuma sun linka sahabbai yawa har sau uku. Sannan ga su zarumawan yaƙi, an yi gayya daga ƙasashe daban-daban sai an tumɓuke musulunci.
A kashe Manzon Allah, 'yan sahabban da a tare da shi. Haka manufarsu. Manzon Allah da yadda bi yawansu, yadda bi yawan sahabbansa, yadda bi makaman da yake da su, yadda bi makaman da arna suke da shi, Manzon Allah sai ya huskanci Allah, ya huskanci alƙibla, ya ɗaga hannayen sama, yana ta addu'a, yana cewa: "Ya Allah, ka zartar mini da alƙawarin da ka yi na kamin nasara. Ya Allah, in ka bari aka kashe wannan al'umma a hali yanzu, ba za a kuma bauta ma ba su bayan ƙasa, su ɗaya suke bautarka. Ya Allah, ka cika wannan alƙawali." Yana ɗaga hannayensa sama kamar ya ƙwato nasarar daga Allah, har sai da mayafinsa ya faɗi. Sai na Abubakar ya sheƙo, ya ɗauki mayafinsa ya lulluɓa masa, ya gyaggyara masa, ya tsaya bayan Manzon Allah yana lallashin Manzon Allah, yana cewa: "Ya Manzon Allah, ya ishe ka, wannan roƙon na wa Ubangijinka ya ji ka, ba zai tozalta ka ba, Allah zai biya buƙatarka." Sai ga Allah Subhanahu wata'ala nan take ya aiko da mala'iku masu alamomin yaƙi, kowanensu ya taho da alama. Daga cikin alamomin sun taho da ɗamaru, ba ɗamaru na layu irin na gargajiya ba, ɗamara na shirin yaƙi. Sun taho kowanensu da rawani ga kansa, rawanin kore. Suka sauko domin su nuna alama ta bambanta kansu da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Manzon Allah ya gane su, mala'iki 5,000, 5000 minal mala'ika, 5,000. Ko da mala'iki guda isa lalace mutum 1000, balle mala'iki 5,000. Sai ga suna saukowa kama ana saukowa da ruwan sama, daga sama suna saukowa ƙasa. Allah da ya wannan aiki ga Manzon Allah shi na nan ko baya nan? Ashe ya zama wajibi gare mu in masu koyi da Manzon Allah ne, kar mu kasa mai ta addu'a. Duk yadda ake cewa 'yan ta'adda sun yi jami'an tsaro na Najeriya kayan yaƙi ingantattu, wannan banza ne a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan bai taka kara karya ba. Babu abin da ya rage mana ille mai ta addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala zai ji kukanmu, Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'o'inmu, kuma yana karɓawa da yarda Allah. Insha Allahu za a ga bayan waɗannan maƙiyan Allah, ko kuma waɗanda Allah ya ƙaddara da tuba su tuba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana addu'o'inmu gaba ɗaya. Allah muna maganin wannan musiba. Allah ya karwa waɗannan jami'an tsaron namu wanda suke a shirye suke. Kowa ya san matsayin jami'an tsaro na Najeriya, ba Najeriya gidansu ba, amma tura su wasu ƙasashe masu wahalar al'amari, Allah ya ba su nasara, suka ci nasara. Amma a ce wai kuma gidansu ya buwaye su, wannan ba haka abin yake ba. Wani lokaci ne Allah ya ɗaga ƙafa domin mu samu yawan shahidai a cikinmu. Duk wanda Allah ya karɓi rayuwa ta a cikin wannan, muna fata ya zama shahidi ne waɗanda za a sanya ya tashi ranar alƙiyama jini na ɓulɓula a jikinsa, allaunu launin dami warrihu rihul misk. Domin Allah ya yawaita masu shahada a cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ainihin ka muna ɗauki. Ya Allah, nasararka muke roƙo. Ya Allah, ka saukar da nasararka ga ainihin gare mu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ya Allah, wanda ta harutsa da shi ya rasa rayuwarsa, Allah ya karɓi shahadarsa. Wanda ya samu rauni a cikin waɗannan abubuwa, Allah ka ba shi sakamako da aljanna a kan jininsa da ya zuba. Wanda dukiyoyinsa suka salwanta, Allah ka maye masa gurbin abin da ya rasa. Ya ku bayan Allah, ina samun labari ɗaya daga cikin shugabanninmu, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ya taɓa acting gamna a wannan jihar, ana ce mishi Honorable Abdullahi Balarabe Salame, ya samu irin wannan jarabawa kamar yadda nake ji ana ambatawa. Ya waye gari a daren jiya Maƙiya sun zo gidansa, amma dai Allah ya koran mai su ba tare da an taɓa lafiyarsa ba, da shi da dukkanin sauran waɗanda suke samun waɗannan. Fatan mu Allah Subhanahu Ta'ala ya ƙara tsarewa, kuma sannan Allah ya ba mu ladat wannan ainihin damuwa da muke ciki. Manzon Allah ya ce babu wata musiba da za ta samu musulmi face Allah mai karkar laifi ne da ita ko da ƙaya ya taka. To ba takin ƙaya ba yanzu, ya Allah, ka gani, ka sani, kuma ya tabbata ba takin ƙaya ba, harbi da albarusai ga suna ana ta harbin mu he da takin ƙaya. Ya Allah, ka ba mu ladan wannan. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, akwai wani bawan Allah wanda ya taso daga wata jiha cikin jihohin nan na kudanci, wanda yake jihar sa babu ƙarhin musulunci. Shi ma wancan lokaci ba musulmi ba ne. Allah ya cusa mai tunanin musulunci, ya musulunta, kuma shi da matarsa. Saurayi ne matashi, ya ga bai iya zama ce, ya taso ya gurin hijira da shi da matarsa, yana nan a Sokoto yanzu. Kuma ya zo ya shiga hannun shugabannin ƙungiya ta jihar Sokoto, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Shugaban ƙungiya na jiha, Alhaji Muhammadu Awal Suleiman Romo, ya nemi a wannan matsaya da an ƙare 'yan agaji su zagaya su nema ma wannan bawan Allah taimakon da ya ci da matarsa ka ya samu aikin yi a cikin wannan jiha. Muna fata Allah ya inganta musuluncinsa da namu gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى